Jikinsu ma tana ƙaryata su. Mutum zai ce maka Allah yana ko ina, amma an zo addu'a kuma ya ɗaga hannu sama. Ma'ana jikinsa ma bai yarda da wannan maganar da ya faɗa ba, ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi. To da haka shi wannan malamin cikin malaman da suke kiran mutane zuwa ga bautar kaburbura a fakaice, ya ce da wani gama garin mutum duk da ba mai ilimi ba ne amma yana kan fidira min ahli tauhidi, yana cikin masu tauhidi, ya ce antum taquluna, ku kuna cewa innal awliya la yanfa'una wa la yadurruna, waliyai ba sa amfanarwa ba sa cutarwa, kamar mu kenan, mu ma haka muke faɗa. Ƙala, sai shi kuma malamin ya ce mu kuma naqulu muna cewa innahum la yanfa'una wa la yadurruna. Yace eh kai, sai shi mutumin ya ce eh ƙwarai ku haka muke cewa waliyai ba sa amfanarwa kuma ba sa cutarwa. Ƙala, sai shi malamin ya ce alaysa Allahu ta'ala yaqulu, to baka ji Allah yana cewa ba, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Baka ji Allah ya ce kada kai tsammaci waɗanda aka kashe su wajen taimakon addinin Allah cewa matattu ba ne, tabbas rayayyu ne a wajen ubangijinsu, ana azurta su, ana azurta su. Kun ji abin da aya ta ce? To wannan shine hujjar shi malamin da yake kira zuwa ga a nemi taimako a wajen na kabari. Ga abin da ya ce a cikin, ya karanto wannan aya cikin surata Ali Imran. Qala, sai shi wancan mutumin wanda ba malami ba ya ce da shi, wa halillahu qala yurzaquna aw yarzuquna? Yace malam gyara duba da kyau, shin Allah caye ana azurta su ko caye suna azurtawa? Me Allah ya ce? Ana azurta su, ba caye suna azurtawa ba. Qala, sai malamin ya ce bal qala, eh tabbas kam Allah caye yurzaquna, ana azurta su bidan miliya yurzaquna. Qala, sai shi wannan mutumin ya ce da shi, idan ana as'alu allazi yarzuquhum wala as'aluhum. Yace to in fa haka ne azurta su ake yi, to ni zan roki mai azurta sun ba su din da ake azurtawa ba. Domin da wanda ake azurtawa da wanda yake azurtawa, waye cancanta a roƙa? Mai azurtawa, ba wanda ake azurtawa ba. Da haka yana daga cikin shubuhar da su suke cewa ai waliyai mutuwar shahada suka yi, ai mutuwa suka yi a cikin hidimar addini, duk wanda ya mutu a cikin hidimar addini ai Allah ya ce kar kai tsammanin su matattu, bal rayayyu ne ana azurta su. To dan haka wannan shi yasa wai sai ake zuwa wajen su dan a nemi arziki. To shine wannan mutumin da ba malami ba ma ya ce wai azurta su ake ko azurtawa suke? Ai aya ta ce ana azurta su, ba ta ce suna azurtawa ba. Sai ce to in ku ana azurta su ne, to ni zan roki mai azurta sun ba su din ba da ake azurtawa. Ina fatan fahimci wannan. To wannan yake nuna maka idan kana da lafiyayyen hankali da lafiyayyen tunani, duk yadda ɗan bid'a ko mushriki yake ganin yana da ilimi, a ƙanƙanin lokaci zaka warware shi bahasa da common sense, ba wai da ilimi mai zurfi ba, da common sense. To wannan yana daga cikin tasirin gaskiya. Gaskiya ba ta buƙatar wani dogon karatu. Ita gaskiya da ƙanƙanin karatu in aka samu taufiƙin Allah shikenan. Shi yasa Ahlus sunna ba ca suke yi ƴan bid'a ba su da ilimi ba, amma ca suke ba sa kan daidai. Shi kuma ilimi daban, kasancewa kuma akan daidai me daban. Domin duk ilimin ka in akwai son zuciya, sai kaga son zuciyar ne yake juya ka ba ilimin ba. Wanda wannan shine abin da yake jan da yawa waɗanda suka tafi zuwa ga bid'a suke bin son zuciya. Ba wai ilimi ne ba su da shi ba, suna da shi, amma aje ilimin suke su yi hauka, aje ilimin suke su yi wauta, aje ilimin suke su ga da sai kaga da su da wanda bai taba karatu ba ma duk ɗaya. Yanzu kwanan nan na ga profesan kame kame wai zai ba da amsa, Allah ya halicci Annabi Isa babu uba sai uwa, kuma Allah ya ce na yi shi haka ne don in nuna ayata na ina iya yin halitta da uwa ba me ba uba, kamar yadda na yi Annabi Adamu shi kuma ba uwa ba uba, Isa kuma sai na yi shi da uwa ba uba, Hawwa'u na yi ta da uba ba uwa. Waɗannan misalan guda uku Allah ya yi su ne don ya nuna ikonsa, amma duk sauran halitta kuma ya yi su da uwa da uba. Amma Shehu Ibrahim ya ce ai Annabi Muhammadu shine baban Annabi Isa.
Wai shine babansa na gaskiya. To kaga ƙaryar farko da yayi, ƙagawa Annabi Isa uba, wanda Allah ya ce bai da uba. In huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu masalan li bani Isra'il. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Annabi Isa da kun fayakun aka yi shi, kamar yadda aka yi Adamu da kun fayakun. Ba maganar saduwa da mahaifiyarsa, ba wani namiji da ya taɓa saduwa da mahaifiyarsa. Shi yasa da kanta tace anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Amma Shehu Ibrahim ya ce Annabi Muhammadu shine baban Annabi Isa, wai sun haife shi ne da Maryamu kafin aure. Kaga yayi wa Annabi Isa ƙarya, yayi masa ƙage, ya ƙaryata ayar Allah, kuma yayi wa manzon Allah ƙazafi. Yace wai mu ƴan adam mu ne a al'adan mu sauran gama gari ɗa yake aure yake gabata haihuwa, mu sai mun fara yin aure sannan ake haihuwa, wai amma su haihuwar ce ta gabaci auren, auren a nan gaba za a yi shi. Shehu Ibrahim ya faɗi wannan a cikin littafinsa na tafsiri fa. To wai kuma wai aka samu wani wai mai hankali, wai ma har profesa ne, wai kuma har yana magana da ilimin addini, wai ya zo zai kara wannan bankaurar. To kaga idan ka fahimci meye ilimi zaka gane ilimi daban shiriya daban. Ba za ka ce bai da ilimi ba, amma dai bai da shiriya, ya ruɗe kwata-kwata. Shi yasa Allah ya ce wannan shine misalin dukkan malamin da ba akan shiriya ba, bankaurarsa da haukarsa kamar mahaukacin kare ne. Inda bai kamata ya haushi ba nan zai yi haushi, inda kuma ya kamata ya haushin sai ya shiru. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath. A madadin kawai kace Shehu Ibrahim a nan an samu tuntuban alƙalami ba ma'asumi ba ne, amma ka gwammace ka ƙaryata ayar Allah, kai wa Nana Maryamu ƙazafi, kai wa manzon Allah ƙazafi, duk dan ka kare darajar Shehu Ibrahim. Ina hankali yake a nan? Ba common sense a nan, ba ma magana ilimi ba, common sense babu a nan. To da haka dai shiriya daban ilimi daban. Allah ka ba mu ilimi kuma ka ba mu shiriya. Da haka shi wannan mai shiriya duk da ba mai zurfin ilimi ba, kaga yadda ya ƙure wancan mai kayan gamman da'awar ilimi. An gane ko? Da haka fan khasama zalika al-alimu bi hujjati al-ammi. Sheikh Fauzan ya ce sai kuwa ga wannan malami an tuma shi da ƙasa, kayarwa irin ta ilimi da kuma hujja ta gama garin mutum wanda ba ma malami ba, allazi huwa alal fitra, amma gama garin da yake kan lafiyayyar halittar da Allah ya halicci bayi a kanta. Gaba ta 25, qauluhu, Sheikh Fauzan ya ce faɗin Imam Tahawi da ya ce wa kullu amrin alaihi yasirun, kuma duk wani abu da ka sani a wajen Allah mai sauƙi ne. An gane ko? Duk wani abu da ka sani a wajen Allah mai sauƙi ne, ba wani abu sunansa wahala a wajen Allah, duk komai da ka sani mai sauƙi ne. Da halittar sama da halittar kiyashi a wajen Allah duk ɗaya take, ba bambanci, domin duk komai a wajen Allah mai sauƙi ne. Yadda zai sama da kumfa ya kuna haka ya kiyashi da kumfa ya kunu, shi komai yana yin sa ne da me? Kumfa ya kunu. Haka shi komai a wajensa ɗaya ne. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Duk abin da muke so mu yi kalma ɗaya ce tak za mu faɗa in ji Allah, sai abin ya kasance kamar kiftawar ido. Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. To da dole ne musulmi ya kudurce wannan. Ka san Allahnka duk abin da ka sani a wajensa ɗaya ne ta fuskar sauƙi, babu wata kalma sunanta wahala, babu wani aiki sunansa wahala a wajen Allah. Da aka ce ya halicci sama da ƙasa amma a kwana shida, ba dan wahala ba ne, dan hikima ne. Hikimar dan ya nuna mana bin abubuwa a sannu. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arsh. Ubangijinku shine wanda ya halicci sama da ƙasa cikin kwana shida, ba dan wahala ba. Shi yasa Yahudawa taɓaɓɓu sai suka ce aiwa Allah da ya halitta duniya a cikin kwana shida sai ya gaji sai ya huta a na bakwai din, shine ran Asabar.
To a wajen su a ranar Asabar Allah hutu yayi, daga nan ne suke hutu ran Asabar. Haka Nasara su ma sai suka ce Allah yayi aiki ya gaji a kwana 6, ya huta ranar Lahadi, sai suke hutawa a Lahadi. Muku a musulunci ba ranar hutu, saboda asali aqidar cewa ma Allah ya gaji mu a wajen mu babu ita. Domin Allah da kansa ya rusa ta, ya ce wa laqad khalaqnas samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Haƙiƙa mun halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su cikin kwana 6, ba mu gaji ba, inji Allah. Ballantana maganar hutu. Ina fata an gane. To da haka dole musulmi ya kudurta haka. Domin idan kana jin cewa wani aiki zai wa Allah wahala, wani aikin zai masa sauƙi kamar dan adam, to a nan yanzu ka mai da Allah bawa, ka mai da Allah abin halitta. Shi Allah babu wani abu mai masa wahala, wa kullu shay'in wa kullu amrin alaihi yasir. To sai kawo aya, inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Wato daɗin aqidar sunna kenan, daɗin aqidar tauhidi kenan. Sha yanzu magani yanzu, da an gaya maka abin, da an baka aya, da an gaya maka, da an baka hadisi, ba wani kwatance kwatance, ba wani dogon tunani a ce a wannan ba za ka gane ba, wannan sai mu, wai mu na daban ne, gwariya ba da magani an sha an mutu, ya ce mu din na wasa ne. To wato ita aqida ta musulunci, Allah ya san mutane hankulansu hawa hawa ne, amma akan sha'anin aqida sai ya ba su dama ta fahimta daidai da daidai. Abinda annabi zai fahimta, kaga dai annaba su ne kololuwar masu hankali, su suka fi kowa, kololuwar masu ilimi, su suka fi kowa. To abin da annabi zai fahimta, wanda ba annabi ba na ƙasa ma zai iya fahimta. A imani ne ake bambanta, amma a fahimta yadda zaka fahimta, in dai abu ne daga Allah, wani ma zai fahimta. In kaga kai baka fahimta ba, to matsalar daga kai ne ba daga abun ba ne. Shine Allah yake wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wama ya'qiluha illa al-alimuna. Ga misalai nan muna bugawa, ba mai ganewa sai mai ilimi. Abin nufi ilimin da Allah ya bawa mutum a shirye yake da mutum ya fahimci duk abin da Allah zai gaya masa. Shi yasa idan Allah ya magana baka fahimta ba, to ba rashin iya bayani ba ne na Ubangiji, a'a, daƙiƙancin ka ne ko wata matsala da kai kake da ita, ko dai matsalar son zuciya, ko matsalar ta'assubanci, ko matsalar dole ni in ba wani ba ne ba zan bi ba, to wannan shine zai hana ka fahimta. Amma in zaka buɗe zuciyarka, ka buɗe tunaninka, to da Allah ya faɗa zaka gane. Da haka Allah yana cewa kaza ne, ga aya nan, sai kaga da an gwada maganar da ayar taro da taro, ba bambanci. Yanzu cewa komai abu ne mai sauƙi a wajen Allah, abu ne mai sauƙi, gashi nan ka fahimta. Allah ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. To ita kalmar kun fayakunin kai ma bata maka wahala faɗa ba, balle Allah. Da haka ina magana wahala a ciki? Shi Allah aikinsa ba irin na bayi ne. Kai ne in za ka yi aiki kila sai ka zage, sai ka tuɓe, sai ka yi ka, a'a, shi da kun fayakuni yake komai. Ina fata an gane. Da haka Sheikh Fauzan ya ce fa huwa yuhyi wa yumitu, Allah yana kashewa yana rayawa, kuma duk da kun fayakuni yake yi. Wa yakhluqu wa yarzuqu, kuma yana halitta yana azurtawa, kuma duk da kun fayakuni yake yi. Wa yu'ti wa yamna'u, yana bayarwa yana hanawa, kuma duk da kun fayakuni yake yi. Wa yuhyil mauta ba'da fana'ihim, kuma shi zai rayar da matattu bayan ya karar da su, kuma da kun fayakunu zai yi. Wa zalika yasirun alaihi subhanahu wa ta'ala, dukkan wannan al'amari abu ne mai sauƙi ga Allah mai girma da buwaya. La yukallifuhu shay'an wa la yashqu alaihi, wannan din baya dora masa komai kuma baya masa wahala. An gane ko? Tayar da matattu baya wahalar da Allah, kuma baya dora masa wani nauyi wajen gudanarwa. Azurtawa baya wa Allah wahala, kuma baya dora masa nauyi wajen yi, subhanahu wa ta'ala. Khilafal makhluqi, sabanin sauran halitta bayi, su aikin su ba irin na Allah ba ne. Wani abin yakan fi musu sauƙi akan wani, kai wani ma in yayi wani abin wani ba zai iya yin wani abin ba, saboda daqatuna mutafawita, ikon mu daban-daban ne. Abin da wani ya daga wani ba zai iya daga shi ba, abin da wasu su biyu suka daga wani in ya zo shi kadai sai ya daga shi, abin da wani ya ɗauke shi da hannu biyu da nishi, wani da hannu ɗaya sai ya daga shi. To kaga ashe mu kenan ikon mu daban-daban, wani abin ya mana sauƙi, wani abin ya mana wahala. To shi ko Allah ba haka ba ne ba. Fa innahu yatakallafu bi fi'lil ashiya'i, domin shi dan adam ko abin halitta yakan sha wahala wajen yin abubuwa, aw ya ajazu anha, kai wani abin ma dan adam ba zai iya ba, yafi ƙarfin sa.
Amma Allah, shi ku Allah, falaysa shay'un alaihi sa'ban, ba wani abu mai wahala a wajensa. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Allah ya ce da tashin ku da halittar ku da kashe ku duka da kuma tashin ku ranar alkiyama, ni a wajena dukkan ku kamar rai ɗaya ce. Domin da kalmar da Allah zai raya rai ɗaya, da ita zai raya dukkan halittu baki ɗaya, ita ce kun fa yakunu. Rai ɗaya in za ta mutu da kun Allah yake kashe ta, in duk duniya Allah yake so ya kashe, da kun zai kashe su. Rai ɗaya in Allah zai raya ta, da kun zai raya ta. Ran duk duniya in Allah zai raya su, da kun zai raya su. Haka shi yasa ya ce ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Suratul Luqman, wannan aya tana cikin Suratul Luqman. Gaba ta ƙarshe wacce za mu tsaya kai insha Allah, gaba ta 26.
To Allah ya saka malam da alkhairi ya kuma ba mu ikon karɓar gaskiya a duk lokacin da ta bayyana a gare mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.